Sallar farillarka da za ka yi guda 50 a kwanaki 10 nan, za ka yi sallar farilla yadda ka saba kullum biyar. To in aka tashi baka ladan sallolinka na wannan kwanaki 10, gashi farilla duka ɗaya ce, duk ta kowane wata ɗaya ce, amma ta cikin wannan kwanakin guda 10 ta fifici wacce aka yi ta a wajen wannan. In ka yi shafi'i da wutiri da kake yi, to shafi'inka da wutiri na cikin wannan kwanakin 10 ya fifici wanda ka yi a cikin wasu kwanakin ba wannan ba. In ka yi sallar duha, in ka yi wa iyalanka alheri, ka kyautata musu, to ninkin ba ninkin ne a cikin waɗannan kwanakin. Saboda haka kowa ya buɗe wa kansa ƙofa ya ga me zai iya yi wanda ya saba yi, me zai iya yi wanda baya yi, wani aikin kirki zai ga sunan barjak na nafila buɗaɗɗu masu yawa waɗanda ba su da iyaka, wanda za ka yi don amfanin kan kanka da kuma wanda za ka yi wanda amfanin zai koma ga wani. Cikin waɗanda za ka yi don amfanin kan kanka, in za ka iya ba takura ba wahala, ka yi azumin kwana 9 daga 1 ga watan Zulhijja, ka ɗau azumi har zuwa ranar Arfa. In za ka iya kai kwana 9, nafila ne, aikin lada ne, in ba kai ba baka da alhaki. Kakka ɗauka ka zo ka ce kuma ga rana. A'a, in ba za ka iya ba kai ko da ɗaya ne na ranar Arfa ɗin, ko kai na Litinin da Alhamis. Aƙalla dai a cikin kwanakin nan 10 a ce aƙalla ko ba kai azumin kwana ɗaya ba kai na ranar Arfa. Kai na ranar Arfa, saboda hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wato idan mutum ya yi azumin ranar Arfa, Allah zai masa tagomashi na hanyar kankare masa zunubi na shekara 2. Zunuban da kai a kwana 700 da wani abu, Allah zai yafe maka idan ka yi azumin ranar Arfa, kuma Allah ya karɓa, zai yafe maka wannan. Saboda haka shi yasa sai mutum ya ƙoƙari ko da bai yi na kwanaki ragowan ba, ya yi na kwana na ya yi na 9, shine ranar Arfa. Waɗannan kwanaki guda 10 a cikinsu ai akwai yawmu tarwiya. Yawmu tarwiya shine ranar da alhazai suke fita zuwa Muna domin fara aikin haji. A cikin wannan kwanaki guda 10 akwai yawmu Arafa, akwai ranar Arfa. Ranar Arfa Allah ta'ala yakan yi afuwa, yakan yi gafara, yakan yi jin ƙai, yakan yi yafiya ga bayinsa da yawa, musamman wanda suka halarci filin Arfa.